Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yace ana gafata malam, na ce almajiri. Yace zan gaya ma abin da idane ni. Dan kashe wayan nan. Yana ɗauko hoton haka sai ya nuna mu. Ya ce malam, me ka gani a jikin hoton nan? Yana duba hoton sai na ga yaro ne ɗan makaranta da kayan firamare a jikinsa. Ya ce malam, ka ga wannan yaro? Na ce na gan shi. Ya ce da Allah ka san wani gari ana ce mai Jama'are? Na ce na san Jama'are. Ya ce to mu Fulani ne a ɓangaren Jama'are, mu mutanen karkara ne. Ya ce ban taɓa haihuwa ba sai wannan yaron, shi ne na farko, shi ne na ƙarshe. Ba a zuwa da shi kasuwa saboda shi kaɗai nake da shi. Rannan tsautsayi ya sa aka tafi da yaron kasuwa. Yar uwan makocin mu Fulatana ta tafi kai fura, ta bar shi a gun damun furar. Kan a dawo aka nemi yaron aka rasa. Na kai kuɗi rediyon Jigawa aka yi cigiya ba a ga yaron ba. Ala gafata mala. Na kai kuɗi rediyon Kano aka baza malamai. Ya ce to malam, daidai gwargwado ni almajiri ne, dan ina da littattafai na addini, mun karanta littafin shi Usmanu Dan Fodiyo. Ya ce malam, ka san abin da na yi? Na ce a'a baba. Ya ce sai na ɗaura alwala, sai na yi istihara. Na ce Allah, ɗana in mutuwa ya, Allah ka nuna mun. In a rijiya ya faɗa, Allah ka nuna mun. Idan gobara ce ta cinye shi, Allah duk inda ɗana yake, Allah ka nuna min inda yake. Ya ce wallahi malam, ban yi baccin awa ɗaya ba sai ne mafarki duniya ta cika da haske. Sai aka nuna man barayi ne suka sace ɗana suka taho da shi Legas. To shine na taho nan Legas, abin da ya kawo ni Legas ɗin, ya ce yaro, barayi nake nema. Yau kwana 73 a Legas. Duk inda na kewaya na ce da Allah ina ne mazauna barayi, sai a dinga yi man dariya, an ɗauke ni mahaukaci. Sai na kalli tsohon na ce to baba dattijo, biri yayi kama da mutum. Mu da muke addu'a Allah ya raba mu da barayi, kuma kai kake addu'a ku haɗu. Ya ce to ainihin yanzu yaro a haka ɗin nan a yanda ka gani, in dai na ga barayi to buri na ya cika. Zan taimake tsohon, ashe zan ga bala'in da ban taba gani ba. Duk wanda ka ji ina Allah ya kawo masifa bai taba ganin bala'i ba. Allah kawo masifa, Allah ba a rikici, baka taba ga kai. Lokacin da aka yi rikicin Jos, zamanin Joshua Dari, tun daga Mango sai da muka zo fada ƙarshe a kafa. Na jefar da batin na wallata za su bika saboda tafiya kafa. Zaman lafiya bai fi komai ba. Wa yake magana kayan karatu? Batir ina gani na yar saboda nauyi. A jeji maka yanka, ka shiga gari ka ci ubanka. Kuma billahi lazi in banda daraja addu'a, na rantse da girman Qur'ani in mun sha Allah tsine man albarka tun daga Mangu har da ƙarshe a kafa ina gaba da mutum 80 a wayana. Kuma duk inda muka je ƙauyen arna sai kaga suna Allah kiyaye musulmi, Allah sa a sauka lafiya, mu ma ba wa masauna, wani gun su ba mu doya, wani gun su ba mu taliya. Da haka muka sai da shu a hanya a jeji da ɗan ruwa muna tafiya muna ci dan mutar da hanya. Kai akwai ƙauyen da muka je ma wani tsoho ne ita mu, ya shekara ku shiga ta ƙauyen mu, arna ne wanda su ba sa yawo, da sun gan ku za su ce yan gudun hijira ne za su. Da addu'a ta kai addu'a, muna zuwa bakin titi sai ga mota Dangote. Kai ya gama gyara fakin mun cika bodin. Malam, me ake da fitina? In fa bala'i ya kai bala'i, daga nan ba za ka tambayi mota garin ku ba. Kawai zuwa za ka yi ka hau mota duk inda ta yi da kai, in ka sauka ka tafi gida. In ka ji ana mota ni ba ta garin mu bace ba, ka ga hau ba. Yawa to ina zuwa tukunna. Malam dattijan nan sai ya kalle ni ya ce malam, na sai almajiri. Ya ce duk inda na ga barayi buri na ya cika. Wallahi tallahi da na kalli tsohon kaga abin da na gaya masa. Duk yaro ya tsuguna saboda daraja annabi. Inna lillahi. Sai na kalli tsohon na ce baba dattijo, zan baka shawara ɗaya. Ni musulmi ne kuma mai wa'azi ne, kuma na samu sadaka a Legas. Gobe in Allah ya kai mu gida zan tafi. Na ce ka tashi zan biya ma kuɗin mota zuwa Kano. Daga Kano zan biya ma kuɗin mota zuwa Jama'are. Ka je ka buɗe hannu ka roƙi Allah.
Ya mu canza ma mafi alheri. Na ce in Allah ya ga dama sai ya baka ɗan. Da ya kalle ni ya ce Allah gafata malam, na ce almajiri. Ya ce to tun da na zo nan Legas ban samu wani mutum wanda ya gaya min magana da ta ji daɗi irin ka ba. Ya ce to malam ba komai, Allah kai mu gobe. Mu kwanta, Allah kai mu gobe sai mu tafi. Malam ashe zan gaba daɗi. Malam Allah ka raba mu da masifa. Wallahi da gari ya waye na je na gaya wa sabuwar zan, na ce to baba za mu tafi. Da muka zo wajen mota, ga Luxurious, ga Former Bus, ga irin motar nan da ake cewa Zafa, ga akwai motas, ga J5. Na ce baba wace za mu hau? Ya ce yaro ko a kori kura ce mu hau, Allah kai mu lafiya. Wallahi malam wata mota J5, jaka irin wannan an ajiye a gaba haka, ashe wani alhaji ne ya kama waje. Sai na ce baba zauna a gaba, yana zama a kusa da jakar. Mutumin yana wani ɗan ɗaki haka ina cin abinci, sai ya fito a guje, yana zuwa ya fusgo tsohon, ya jefar da tsohon. Ya ce kaga ɗan iskan tsoho, ba nan jiya ka zo kana bara ba ka ce ka barayi kake nema, za ka zo ka zauna, me ya kawo ka kusa da jaka? Sai na kalli alhajin na ce alhaji wannan fa dattijo ne, kuma da izo ya ce yana neman barayi, ai ba ku tambaye shi dalili ba, da shi za mu tafi. Ya ce malam ɗan uwanka ne dama ka san shi? Na ce a ɗan uwa ne na musulunci, kuma na tuntuɓe shi na ji abin da ya kawo shi, saboda haka zan yi ƙoƙari dai ya koma arewa, saboda haɗari ne wannan tsohon a Legas. Ko ba haɗarin mota a yi fakin na mota a ɗauke shi a yi tsafi da shi ba ƙaramin aikinsa ba. Wallahi tallahi me kusun biyan za a Legas bai sai yawo ba. Kana da kusun bi ka yawo, ai kai kuma shi kenan taushen ka za a yi. Duk yaro ya tsuguna saboda Annabi Muhammad, yaro tafi talla. Da alhajin nan ya kalli tsohon ya ce to alaramma in dai da wannan tsinannen tsohon za a hau mota ni ba zan hau ba. Malam bai yi babban magana ba. To ne kuma abin da ya burge ni, sai direban motar da ya ji mana ja in ja sai ya kewayo ya ce malam ya sunanka? Na ce sunana Alhaji Abubakar jikan mala. Ya ce to tun ina yaro nake jin wa'azinka. Ya ce kuma Allah da ƙudurarsa, ya ce ni saurin girma nai. Ya ce amma a unguwa uku duk sanda kake wa'azi muna zuwa. Ya ce wallahi ba tsohon nan ka zo da shi ba, ko kare ka kawo sai na kai shi Kano. Taimakon Allah bai zo ba. Wallahi malam da tsohon ya hau motar, aka hau motar za a tafi, alhajin nan iga sallah ce goshinta, in bai hau mota ba zai rasa mota. Wallahi malam sai ya hau gaban mota, tsohon yana tsakiya. Da muka taho kan hanya, inna lillahi, wallahi malam da tafiya ta tafiya tsakanin Lakwaja da Okene. Allah ka raba mana masifa. Ka san kana so ka ga ɗan iskan kirki to ka samu wanda ita ba zuwa Lagos. Wa ai duk yan iskan nan da za ga mutum yana wani iskanci a gida, ko ka ji mutum yana wallahi ai ranar haɓaɓu ranar ji irin yan iskan ƙaryan nan, to ka samu wanda ya je Lagos. Ita Lagos ko ba iya hawa motar ma ka zo ka zauna a kai ka hau ne. Kilomita 15,000 fa Lakwaja da Okene. In kwata birnin Gwari za ka ba shine za ka samu kilomita 950. Amma ta wannan hanyar Lakwaja Okene ta Abuja sai ka ci kilomita 115,000. Wallahi malam daga can da muka taho sai da muka zo tsakar dare, tafiya ta tafiya tsakanin Lakwaja da Okene. Wallahi tsakar dare sai na ji direban mota ya taka birki, mota ta yi ƙara, laina ta yi ƙauri. Me karewa?
Allah.
Sai ya kare mota bata faɗi ba, sai ta tsaya cik, Allah ya dawo da ita. Wallahi malam da direban iwaigo ya kalle ni sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ala gafata malam, na ce almajiri. Ya ce to mun game da bala'i. Na ce malam wannan irin bala'i? Ya ce malam, na ce na'am. Ya ce da Allah dan zuru kanka aran ma na ga kai ne baka bacci. Sai na zuro kaina haka, yawancin motar duk suna bacci, ina zuro kaina. Sai ya ce idan na kunna motar nan in ne full ka kalli kwalta. Wallahi da ya kama abin motar da e full, ina leƙa gaban motar. Wallahi malam sai na ga mutane buki irin, ashe an fashi da makami ne.
Ban taba ganin masifa irin malam Allah raba mu da hau. Duk wanda kaji ina Allah ya kawo bala'i bai ga bala'i ba. Allah ya ba mu zaman lafiya. Bala'i malam ai ba a so ma a ambaci bala'i. Wallahi malam yan fashi da makami ne buki kiran da wasu mugayen bindigogi. Wata bindiga tun da uwarka ta haife ka a duniya baka taba ganin irin ta ba.
Gaskiya ne wala.
Motar ya kashe ful din ya ce to malam ya kamata a yi mun game da bala'i. Wani mutum shi baya bacci a gefe na ya ce to direba abin da ya kamata a yi mi kwana kawai mu juya. Da direban ya kalle ya ce malam kai bako ne. Ya ce ai barayin Birnin Gwari ake juyawa ba na hanyar Abuja ba. In ta Birnin Gwari ka da ka ga barayi to sai kai kwana ka koma baya ka tanda gari ka kwana. Gari ido na ganin ido ka taho. Amma duk wanda ibi Lakwaja kenan in ka ga barayi ka juya to duk mota sunan ku ga sai sun yi mugun tare gaba sannan sa tare, sai sun tare bayan sosai sannan sa tare gaba. Duk motar da ta juyo suka ganta ta juyo in ba kwanan ka ya kare ba Allah tsina. Direban ya ce to malam ya kamata a yi. To da ke direban mai hankali ne kaga abin da yi inna lillahi. Sai ya kalle ni ya ce Allah gafarta malam. Na ce almajiri. Ya ce kaga mutanen motar nan suna bacci kuma ga barayin nan kuma sun mun yi ful sun gamu. Wannan tsayawar da muke kama muke bata lokaci. Ya ce abin da ya kamata ya aran ma duk masu baccin nan mu tashe su mu shaida masa cewa ga abin da yake ciki ga barayi su tashi, wanda yake da addu'a yi a dan mana dan ƙoƙari mu karasa gaban barayi sai abin da Allah ya yi. Wallahi malam sai na ji ni kamar an ji kaburi da masifa ta yi masifa ta kashi na in ba haka ta dinga yi ba Allah ne min albarka wallahi. Allah ya raba mu da bala'i. Ciki na ta yake kuru yanda ka san gangi ake haka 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 dan gab gab. Allah ya raba mu da bala'i. Wallahi malam tun muka tashi mutanen motar ni da kaina na taba kafa da tsohon nan a gaba. Na ce baba da tijo ta yi ita yi firgizin in mutsike idonsa. Na ce baba da tijo addu'a za a yi barayi ne. Sai ya ce alhamdulillah alhamdulillah Allah na gode wa Allah ya karɓa addu'a ta. Na ce a baba barayi ne fa. Ya ce uwaka ban ce masu nake nema ba. Kwana nawa a Lega ina neman barayin. Motar kuma gaba ɗaya sai aka daina ta barayin aka koma kan tsohuwa. Alhajin nan ya ce dama na gaya maka arama wannan da ke baba su kake nema dama. Ya ce kware ko yaro. Bala ashe za mu ga ikon Allah. Duk yaro isu na saboda Annabi Muhammadu. Inna lillahi musulmi. Wallahi malam kafin a jama da tsohon ya kalle mu sai ya firgita mu. Ka san abin da yi? Ka san abin da imana? Zan kashe wayan nan malam kar ka damu. Wallahi da ya kalle mu sai ya ce duk wanda Allah ya sa zai mutu ko yana gida zai mutu. Duk wanda Allah bai kwanansa zai kare ba ko haɗari aka yi na jirgi sai ya fita. To da tsohon ya faɗa haka sai na ɗanyi shiru na kalli tsohon ya yi kama da mai hankali sosai. To da na kalli tsohon na ƙara kallonsa, ƙarshe abin da ya ƙara mana magana ya ce idan kuna tsoro kada ɓarayin nan su karɓe muku kuɗin, duk wanda ya san da kuɗi a gonsa ya kawo kuɗin zan ajiye masa. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Akwai wani mutumin kunkuma kuɗin barkono 470,000 ya zuba a hiramin tsohon. Mai 60 ya zuba 80. Wani mutum yana da kuɗinsa 6,700 ya baya. Na ba da tsohon direban ma bai ga hasa ya ce ba ga kuɗin lodi. Wannan alhajin na gaba ya ce ai da in ba tsohon nan kuɗi na ga zan je gun ɓarayin duk abin da za a ashe za a ga ikon Allah. Da tsohon ya haɗa kuɗin shi ya ɗaure kuɗin wata bai rabiya ba ta bayar ba. Da ya ɗaure kuɗin a hirami irin jan hiraman nan mai gida-gida na tsofaffi, sai ya kalli direban ya ce yaro ta da kusa makarasa gaban barayi ta yi kusa na matafi. Wallahi malam sai ga ma a gaban yan fashi da makami. Allah ka raba mu da hau. Duk wanda ka ji ina Allah ya kawo masifa bai taba ganin masifa ba. Malam kwanan nan fa aka kawo wani tun da kan mutane guda tara. Kanu.
Na mutane guda tara. Kwanan nan aka kama na wancan a makabarta, shi kuma kabari yake haƙewa. In ya tone kabari, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya cire ido. Allah shari'a ba sai gaban Allah ba, ta kowace hanya sai an yi kuɗi. Muna tsayawa a gaban yan fashin, kaga yadda suka yi, inna lillahi. Babban yan fashin yana kan kilomita a zaune yana shan wiwi. Ya kalli mota idu da ashar, ya ce muna gani kun tsaya kuna mana ful kuna yin duk. Kun tsaya ne kun yi addu'a sannan kuka zo. Ya ce to in addu'a kuka yi ma kun gamu da mu. Ko addu'a ta ku ta ƙarya ce ma. Duk wanda ya san yana da kuɗi a motar nan ya sauko ƙasa da Hausa ƙarara. Na rantse da Allah, wani mutum da ya kalli barayin algafata mala harbi ɗaya suka yi mai mutu. Ce ba a kallon mu. Na rantse da girman Qur'ani, tun da muka ga an harbi wannan ya faɗo cikin motar gawa, muka san da gaske suke. Kawai kallon su yi haka tar, gawa ta afka yi cikin mota. Billahi allazi kamar tun ba da yi mutu. Ce ba a kallon mu. Wani mutum ya sako aka ce ina kuɗi, ya ce ba kuɗi. Na rantse da Allah da suka kwantar da shi suka buga mai kusa a nan. Na rantse da Allah jinin da idin ga zuba akan kwalta, idan ba yanda ka san an yanka rago ba, Allah ya tsine min albarka. Suka mauti wani da gindin bindiga ifadi, abin na safar da gaske ne gadan gada. Na ga hau ya kai hau. Malam ne fa carbi ne a hannuna, in na ga iza waƙa sai na koma li'ilafi. In kaji ana ta addu'a gurgu, wallahi waje aka samu. In kaji ana kul huwallahu fatiha da salatul fati a karanta, wallahi waje aka samu. Kai da masifa ta yi masifa, ni ba rama na ci ba, ba zo gala ba, da ciki na ya ce wallahi sai wanda na ɗan ya fulashin ɗan fulashin haka. Inna lillahi. Kai ƙarshe ala gafata mala, wani mutum aka ce kai ina kuɗi, ya ce suna gun tsohon nan. Wani tsoho? Ya ce ga nan. Wata bayarabiya ta sako aka ce ina kuɗi, ta ce ture Allah, ture annabi, ture Muhammadu Rasulallah. Ta koma gefe, billahi allazi la ilaha illa huwa, suka kashe ta. Ta ba a zuwa nan babu. Ina jin wani da turanci yana cewa irin yarabawan nan masu wayo sai su lodo goro daga Shagamu su kawo Mariri, su aika a siyo manja a kawo Galadima, kuma su ce ba kuɗi. Wallahi da turanci haka ya gaya wa Bahaushe in ya muri ne. Wani mutum ya sako aka ce ina kuɗi, ya ce suna gun tsohon nan. Direba ina kuɗi, ya ce suna gun tsoho. Iya mu na kujera gaba ko wallahi ta aka yi majere mu dinga yi ƙasa gwatsu. In ban yi wa ƙasa gwatsan ba Allah tsine min albarka, wallahi muka yi mana haka. Wani ƙato ya yi huduna, in ya ɗaga kai ya ga bakin bandaga sai ya kuma haka. In ka zama yana mutum ba zai abu ba, wallahi bai ga bala'i ba. Ni fa kamar an ji karama yanda ka san jakakken biri. Babban barayi sai yi haka kanga duk yaro ya tsuguna saboda Annabi Muhammadu. Da ya koma daga gefe sai ya dura ashar, ya ce wai wannan wani irin tsoho ne, dan iskan tsoho, duk ya karɓe kuɗin mutanen mota, a je a fito da shi. Tsohon yana gaba haka a zaune, inna lillahi, da shirami a gabansa. Aka ce baba sako. Tsohon yana sakowa, ala gafata malam, ita fa da kuɗin niki niki da yake hadda yan naira 20 20 na mutumin kunkuman na mai barkono kusan 400,000 cikus haka. Shin kuɗin ba yana zuwa sai ya ajiye jakar a gaban babban barayi. Babban barayi ya ce baba da tije ya aka yi duka karɓe kuɗin jama'a ka tare a gunka? Ya ce yaro ba maganan kuɗi ake ba, don Allah ku ne barayi. Inna lillahi. To mu muna taiwa ƙasa gwatso, kullum mu yana sama. Duk abin da muke muna ji mun zama kwaɗi. Muna ruwa idanunmu suna waje. Inna lillahi. Wallahi malam ya ce ku ne barayi.
Salamu alaikum. Wallahi tallahi, ala gafata malam da idan koma gefe. Ya ce yaro ku ne barayi? Ya ce eh. Ya ce to baba ya kama ya mu ne barayi. Da tsohon ya sa hannu a jiwo sai ya ɗauko wannan hoton yaron. Ya ce da Allah yaro ne ya ɓata, ala gafata malam kuma mun yi cigiya baya nan. Shi ne muka yi istihara, Allah ya nuna mana cewa barayi sun sace shi, yanzu yana Legas. Kwana na 73 a Legas ban ga barayi ba. To shi ne muka biyo hanya kuma yaron can ya ce an ga barayi, shi ne ne murna. Saboda haka da Allah ba ku ga yaro ba. Inna lillahi, babban barayin da ya miƙe sai ya tura a shirye ce baba ba a mana wakana. Mu barayin kuɗi ne, in ba kuɗi mu kashe mutum, me za mu yi da mutum? Gawa nawa in ɗanka kake nema sai ka tafi gun 'yan mafiya. Mu duk wanda ba kuɗi in mun kashe shi ma sai dai kura ta cinye ko mu jefar da shi kare ya ce ba ruwan mu da gawa. Wannan sai 'yan mafiya. Ka ɗauki kuɗi ka bamu, ya ce ai ba ni da kuɗi, wannan kuɗin jama'a ne. Ba za ka bamu ba. Ya ce yaro ka ga abin da zai sa in ba da kuɗin nan sai na ji matsi mai sa kalangu ƙara. Baba tsoho ya ɓaro ta ba. Wallahi wannan shi ne bai ɓaro ta. Tsohon yana faɗa haka a zuciyata na ce ayya Allah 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 ka jikan mu. Allah ka jikan rai. Inna lillahi mala ashe za mu ga ƙudurar Allah. Babban barayi ya ce baba ba mu kuɗi ba, ya ce ba ni da kuɗi ba zan bayar ba. Babban barayin da ya koma gefe sai ya kalli wani mai ɗaiɗai, wani shi kuma kamar igala. Sai ya faɗa masa ya ce ya tun da na ji an ce faya na ce to Allah ya ji kan baba. Na rantse da Allah pa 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 Allah ya raba mu da bala'in bindiga pa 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 wallahi kura ta turnike. Amma billahi lazi duk ammunition nan sai da ya kare akan tsohon, amma da ya kura talafa sai maka ga tsohon a tsugunne yana haka. Billahi lazi la ilaha illa huwa in ba kamar garin siminti yanda ka san a daga kanwa idan ba haka idan zage ammunition nan ba Allah ya tsine mu. Kai ba wai jikin to kwado zalin zamun tsohon idan ya girgiza Allah ya tsine mu, kwado zalin zami na girgiza tsohon bai girgiza ba. Daga nan sai muke wasan a hankali a hankali. Inna lillahi wani ɓarawo da ya koma gefe ya ƙara ya ce ke ko ke ne malami? Wani inyamuri ke ko ke ne malami? Wai ko shi ne malami? Na rantse da Allah da ya daga bakin bindiga ya harbi tsohon, billahi lazi bindiga sai ta rabi biyu. Ammunition nan yanda ka san fura mala akwai mazaje, akwai maza. Inna lillahi wallahi tallahi algafata mala wani da yi ƙara ya ɗauki wata dogo wuƙa da ikan tsohon da waƙar billahi lazi ya haka zai sara wa tsohon wuƙar. Billahi lazi da wuƙar da hannun nasa in ba haka hannun yayi ba Allah ka sa hannuna ya zama a haka, a haka hannun ya tsaya. Ga wuƙa a hannunsa da tsohon ya waiga sai ya ce ƙasa kama man shi da izinin Allah billahi lazi la ilaha illa huwa in ya kuma motsi a gun ƙasa ba ta riƙe shi ba Allah zina. Babban barayin zai gudu ƙasa ta riƙe shi. Na rantse da Allah barayin guda huɗu sai da ƙasa ta riƙe su. Ragowar barayin ka san abin da tsohon ya sai ya ce duk mu taso muna kai wa ƙasa gwagu. Wallahi sai muka taso a guje muka yi bayan tsohon muna a ci ubansu baba. Inna lillahi wai mu ma mun ga tawar. Inna lillahi wallahi malam tsohon sai ya kalle ni ya ce yaro ku dinga neman shiri. Ya ce yanzu dubi waccan wuka, kalli wukacin yaro. Ya ce me yasa kuke tafiya ba shiri? Ya ce yanzu wancan wukan in sun game da shashasha, in sun game da shashasha wanda yake yawo galau galau sai su kashe shi. Ya ce yaro da Allah karɓo wukacin. Wannan mutane da rashin imani suke, karɓo wukacin in gani. Na ce ah baba wuka ce fa. Ya ce uwaka a kafa yake fa, a kafa yake, hannun kuma a haka yake, ka karɓo. Na ce baba tun da kai ne dai ka riƙe su. Ya ce yaro ka yarda da Allah? Na ce na yarda da Allah. Ka yarda annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne? Sai na yarda. Ya ce je ka ce bismillah ka karɓo wukar. Ya na tafi.
Annabi Muhammadu wasa ne. Ina zuwa sai na ce bismillah kawo dan ubanka. Wai ni ma na zama jari. Na ga tawaru. Wallahi malam ina ajiye wukar. Tsohon kaga yanda yi. Inna lillahi. Da tsohon ya taya sai ya kasa barayin gida haka. Gida nawa baba? Ya ce ku ku nan. Ku ma ku nan. Ku ma ku nan, ku ma ku nan. Sai ya tsaya a tsakiya haka ya ce kai azzalimai masu cutar mutane ku yi ta gudu. Sai na ga sun fita a guje. Rab rab ga huɗu aka bi. Sai na kalli tsohon na ce baba da tijo ai sun gudu. Ya ce ba za su ƙara haɗuwa ba sai ranar kiyama. Ya ce yaro ai ka gansu suna ta gudu ko? Na ce ya ce ka ga wannan gudun da suke? Na ce na gani. Ya ce to ba za su ba inda za su tsaya. Da kura da damasa ta tafiya kenan, da haka za su mutu a wofi a jeji. Na rantse da Allah muna rufe baki barayin nan suna tafi. Ta! Wallahi tallahi malam sai ga motar yan sanda. To da yake yan sandan da muka yi sa'a DPO musulmi ne. Shi kuma yana so dama musulmi su yi batun sa saboda abu da yake algaba ta mala. Da muka tafi da tsohon muka gaya mai abin da tsohon yi. Shi kansa tsohon da ya ce ƙasa ta saki barayin aka buga masa ankwa. Na rantse da Allah DPO saboda daɗin da yaji Bahaushe ya yi rawar gani. Sai da isa aka kewaya da tsohon garin. Aka kewaya DPO da kansa ta yake musulmi ɗan arewa ɗan uwanmu ga abin da yi. Ya kama barayi huɗu ya kori wasu. Aka dinga aka samu maroki. Wallahi malam da aka taru a police station manya suka taru. Tsohon fa da ya fara magana, na rantse da Allah hannuna ina karkarwa. DPO da kansa yana zuwa gaban tsohon sai yi wa tsohon haka. Mataimakin DPO ya je gaban tsohon ya haka, aka busa taken Najeriya aka kame. Ni kai na da na ga haka ina zuwa gaban tsohon sai ne haka. Ya ce uwaka uwaka yaro uwaka ya kana. Ina zuwa sai ne haka a gaban tsohon na tsuguna. Ina tsuguna ba tsohon ya kalle ni ya ce yaro to Allah me ya amfanin ƙarya a duniya? Yanzu ƙarya me ya rana ta yaro? Na ce to baba ni ne ma ƙarya ko ne? Ya ce kai ne man dan cinwa. Ya ce ka ce kai ne wa'azi ne. Na ce ni ne wa'azi ne. Ya ce amma ka ci mutuncin Qur'ani.
To fa.
Wa'azi na ce wa'azi. Ya ce ka ci mutuncin Qur'ani yaro. Yanzu kana wa'azi da Alƙur'ani, kana wa'azi kana tare da Qur'ani, a ce ka dinga ya ƙasa gwado kuma ka dinga yi mata. Na ce to baba ai tsautsayi ne baya wuce rana. Wallahi tallahi billahi allazi a nan tsohon ya ce mu samu takarda mu samu itacen tumfafiya ya ba mu bismillah nan. Idan ba ita zan warware muku ba Allah ya tsine min albarka. Na rantse da girman Qur'ani tsohon na ya ba mu bismillah nan. Kai na gwada ta tayi. Idan ana gobara in ka haɗa asirin yi bismillah da kalmar shahada jefa a wuta. Idan wutar bata mutu ba Allah ya tsine man albarka, Allah kada ya sada ni da annabi. A yanzu yanzu nan idan mutum ya ce ba ɗaurin baki yi bismillah kai gashi nan yanda za a yi ku riƙe na ba ku sadaka. DPO sai da ya rubuta bismillah nan mataimakinsa ya rubuta ko ma duk ku rubuta idan ba tsohon na ibana ba Allah ya tsine man albarka. Na ce baba da tijo ni mai wa'azi ne almajiri, in na yi wa'azi na faɗa wa jama'a. Ya ce idan ka sai da Allah ya tsine ma albarka ba a sai da bismillah ko ma duk wanda ya sayar zai haɗu da hau. Na ba ku ita a banza. Shasha tauci ba duhu saɓani karya maƙiya daurin baki. Kai a yanzu yanzu nan idan na
Ana ga ta malam. Ba haka za ka rubuta ta kullum ba ita ko da wasu da wasu.
to kai kaɗai na ba tunda kai kaɗai ka tambaye ni. Ai hadda ku kuma jama'a da Allah dan Annabi Muhammadu da Allah ba masu cewa ba laya. Da zaran na haka ina wa'adi wani ya shigo malam salame alaikum. Eh ba laya ka dogara da Allah. Sai ne dariya na ce ba laya ya ce yi. Na ce wace ƙungiya kake? Ya ce malam ni ahlus sunna ne. Ai ba laya ba wani goro. Na ce a da laya kai dai kawai ka ce tsinanne ne kai amma da laya. In ka duk ɗan izalar da kaji ya ce ba laya dan ubansa baya yawo. Lokacin da aka yi rikicin kwanata da masifa ta yi masifa da ƴan izala maka danga wa izawaka rubutun sha. Billahi lazi a kwatanniya aka rubuta izawaka ko ka sha ko ka ci ubanka.
Ya zala za ka da dogon gemu malam Salame ya ustaz da Allah an ba za ka damu ba. Ya zawaka. Iya wanda ya sha izawaka sai da ya hayi. Na rantse da girman Qur'ani wuta aka hura a gada ya saka koro. Ka tsaya baka sha izawaka ba bala'i ka wuce ka ƙone. Duk wanda ya sha izawaka idan ya cuta Allah ya tsini min albarka. Wallahi wallahi. Ku je ku riƙe bismillah nan da tsohon nan ya ba mu tun na ba ku sadaka. Wallahi tallahi kafin gida ce. Wallahi tallahi lakanin ƙarfe ne. Wallahi tallahi asirin tsari ne. Na Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ana so? Za a yi? To na ba ku dan annabi. Ba ku ce wanda ya ce Allah saka shi na ba. A malam kai ka ban carbin nan. To ka riƙe bismillah na ba kai ba duk wanda ya riƙe na ba ku ita sadaka. Shashatau ce ba duhu saɓani karya makiya daurin baki. Amma tsohon da ibamu bismillah nan ya ce duk wanda ya sayar zai haɗu da bala'i. Iya kuna nan na ba ku sadaka amma duk yaron da bai sa duwawansa a ƙasa ba kan ya je gida Allah ya sa ya manta. Salamu alaikum. Kuna ina? Ina kuke? Allah musulmi itacen me na ce a samu? Ya? Da Allah tsohon nan ya ce idan aka samu itacen tumfafiya, saboda yanzu kaga ana da wani haka kullum yake tafiya. Dan yanzu kaga in na san allura za ta huda ni, in na fito yanzu Allah ya tsina wallahi ba zan fito ba. Aya, a in na kai kake neman abinci. Ni yanzu dan abinci zan fito ne? In sama za ta karrage a shekara 10 ba a yi ruwa ba, in na shiga fatara abinci Allah ya tsina. Kai kake ganin abinci ake nema. Jahili. Ka san wani banban da ya ganka ya wala ai neman abinci kake. Haka wani tsinan ne ya gaya min, wai abinci kake nema, abinci nake nema. Na ce billahi allazi la ilaha illa huwa na fa ƙarfin abinci. Kai ubana ya mutu ya ban min gona guda ɗaya a Zaria. Iya goron waje kawai da ake kawo min duk shekara ya isa in riƙe. Wallahi tallahi. Goron waje kawai wanda ake kawo min na gonar. Dan kowace shekarar miliyan 3 aka taya gonar miliyan 3. Ka san ku gonan miliyan 3 a jeji ai ba karama ba ce. To ku je duk ku riƙe bismillah na ba ku sadaka. Ba ku ce Allah ya karɓa ba. Kai kake neman abinci jahili. Shi yasa Allah yake barin ku a haka. Kowa Allah ba ma abinci, Allah tuwo Allah, shi yasa kake ta samun na abinci. Ni ban taɓa roƙon abinci ba, idan sai Allah ba Allah mota, Allah gida, Allah shinkafa dan wata kamar buhu kaza. Komai nake so yana gaya Allah, ko mota ce yana ce Allah iri kaza. Kai ne baka yarda da Allah ba, kullun a neman abinci zaka kare uban yancin gidiri. Yanda ka san daraja tuwo baka san daraja Allah ba. Duk wanda ya tsaya a gwannan salamu alaikum. Salamu alaikum. Mala abin da ya sa ka ji ina cewa in na san allura za ta huda na ba zan fito ba. Na rantse da Allah yanzu akwai wanda sulinsa yake ana. Sulu ba shashato ba dahu ba karkiya ba yar daga. Wuka za a daga idan na a guji. Kana ina sa ya kunce a mai gatari iwar ga jami'i. Jami'in sallah. Sanda iya haka ala gafata malam wani igudu. To a da mutum da ya sai kama kura ka tambaye baushi. To a kuɗin zai tunkari kura sai an samu yawa kargo an shafa mata kitsan maciji. To an yi ido huɗu da kurar dan kutumar uban ta tsayawa za ta yi kura. Kai ne kake cewa ba addu'a, ai ba addu'a ba lakani da lakan. Yanzu idan kunama ta harbi mutum ai kaga yawun bakin tunkiya shine maganin. Baka taba ganin kunama ta harbi mutum ba an tafi neman magani fakan fakan kuma ga tunkiya a daure. Ko yanzu kunama ta harbi mutum a buɗe bakin tunkiya a dangwali yawon a shafa inda kunama ta harbi, idan dafin bai faɗi ba in kai sallah baka tsinan ba Allah ya sa mai tifa ita ka kanka. Kuma duk wanda tururuwa take damunsa a ɗebi ƙasar gidancin naka a zuba a gidan tururuwa, in ta ƙara fitowa rabon da kuda zai sha a lahira kada Allah ya ba. Yanzu ba iska ba ce take kama matan ku ku kata gun mai rofani ko a tafi wajen wani tsinannen boka. Duk wanda yake fama da cutar iska ko Ko aljani ya buge shi, ko mace tana yuhu tana ƙara, in dai magana ce ta iska, to ku samu abu uku: ƙaiƙan gero nawa, tsakin kuka, kashin mahauta. To maganin iska ce ko ta bala'i ce, duk wanda ijina baku a banza. Malam ka kallon da kyau, ko a hanya maka haɗa na fa ƙarfinka a ɗan bushen da ka gani. Wallahi ni kwikwiyon kura ne kashe ka alhaki bari a zuciyarka in ka ji baka so na sai ka ci kasuwa 10 kana asara saboda tsabar rangwangwan. Ni da nake da uzu billahi min iblisa duniya wa uzu billahi min marid duniya inna a'daina kal kau laqad kau wata mat. Ba ne mutum kai kake riƙe baru, ga abin da yafi baru bismillah. Wallahi tallahi bismillah ta fi baru. Na rantse da girman Qur'ani izo satan ta fi ya mahiya. Wallahi ta fi umma musi. Na ba ku ita sadaka. Ko farauta za ka je ka ajiye ummu musi, ka ajiye algafata mala ɗan kafa kafe, ka riƙe bismillah, billahi lazi ko zaki ya taso wallahi in ya ganka ya turje, sai dai ai turmin dinya da kai da zaki. Ga yanda za a yi mata. Wanda ya ce Allah saka shi nawa. Duk wanda yake gode baba ku riƙe na baku dan annabi. Wallahi daurin baki ne. A yanzu ka yi bismillah da kalmar shahada ka shafa lakanan a baki. Ce ne Allah ka daure man bakin wani. Da Allah ka je ku ido wanda ce ne wane. Da Allah jingina da gonan ka kawo min 40,000. Idan bai jingina da gonar ba Allah ya tsine man albarka, Allah kada ya nuna man annabi Muhammadu. Wallahi tallahi daurin baki ne. Duk wanda ya cuta shi da Allah. Ba ku ce Allah saka ba. Kuma da Allah a yanzu yanzu in kana so ka gwada lakanin, da Allah ba a cewa ba asiri. Ce kai ai ba wani lakani. Da Allah duk wanda ya karyata lakanin a nan a hura wuta tana shi. Kai da Allah ka je ko in an hura wuta tana shi ganga ganga. Yi bismillah da kalmar shahada sai ka jefa lakanin, idan wutar bata mutu ba Allah ka rura min wuta a jahannama. Din na ba ku je ku rubuta sadaka ga yanda ake. Na gode yaro. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ita ta me na ce a samu? A shan yayi ne. Kuma da Allah idan kana bin wani kuɗi ya hana ka. Wani ma ya ce kai ai ya lahira kariya yake a nan zai baka. Yi bismillah da kalmar shahada shafa lakanin ka je ku ido huɗu da kuɗin ka zaka kwana. A yanzu yanzu nan. Idan za ka neman aiki yi bismillah da kalmar shahada shafa lakanin a baki. Ce ne duk wanda zai ɗauke ni aikin Allah ka ɗaure min bakinsa. Ka je ku ido huɗu. A ɗauki mutum 100 a watsar da su. Idan ba sai ya ware ka ya baka aiki ko a gidansa ba ne Allah ya tsine min albarka, Allah kada ya nuna min annabi Muhammadu. Gashi nan ku riƙe ba ku ce Allah biya ba. Shasha ta wuce ba duku saɓani karya makiya daurin baki. Wallahi tallahi asirin ƙarfe ne. Wallahi tallahi lakanin ƙarfe. Kai a yanzu ka haɗa lakanin ka ɗauki ƙasa ka haɗa da bismillah ka watsawa ƙarfe. Idan bai ɓaɓɓalle ba Allah ya tsine min. Kuma duk wanda ya ce ba asiri dan durin uwarsa, in ka haɗa lakanin yi bismillah da kalmar shahada ka shafa a injin mashin. Idan mashin ɗin ya kuma tashi Allah ya tsina a'udhu billahi akan uwarka dan dan. Bismillah ba ta yankan kura sai an haɗa da Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na ba ku dan annabi. Sai Allah ya ba. Amma duk yaron da bai sa duwawarsa a ƙasa ba, kan ya je gida Allah ya sa iman. Itacen me na ce? To ga yanda tsohon ya ce a haɗa. Yanda na haɗa nake amfani da shi, haka za ku haɗa yanda tsohon ya faɗa daidai. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa har ka mutu kana cin moriyar lakanin har ka mutu ɗanka ma sai ya gada. Ba ku ce alabiya ba. Shashatau ne ba duhu saɓani karya makiya ɗaurin baki abu biyar. Abu biyar shashatau ba duhu saɓani karya makiya ɗaurin baki. Wallahi tallahi ɗaurin baki ne, wallahi tallahi kuma saɓani ne. Idan mutum ya shekara 10 ina neman ka da shaɗu, idan ya ganka Allah ya tsine ma. Kuma iya bismillah ce wallahi tsohon nan ya ba mu. Baba mai jande bismillah. To ga.
Yanda za a yi.
Zafi ta ga wajen shawara ta ga wajen ba.
Itacen me na ce a samu? A shanya shi ne. Ya? To da Allah idan an taba an ji ya bushe raka yau, sai a samu reza. Wannan itacen tumfafiya sai a fiƙa shi ya zama alƙalami. Itacen tumfafiya sai a fiƙa shi ya zama alƙalami. Sai a samu tawada. Me ya rage za a yi? Ya? To da Allah sai a ɗauko takarda a ɗora ta akan allo saboda rubutun ya ne yayi kyau. Amma takardar da Allah ta danfi wannan tsayi. Abokina ku riƙe wannan. Dan yanzu duk wannan wahalar da ake sha da an doka ga siyasa ko ne a sama a kori kura. Yan ka fado an taka ma kai yayi ƙoƙarin duniya ya je gaisuwa. Idan aka samu takardar tafi wannan tsayi sai a samu tawada, alƙalamin tumfafiya da shi ake rubutu. Sai ku ɗora takarda akan allo saboda rubutun ya ne. Sai ka dangwalo tawada. Da Allah idan aka dangwalo tawada akan takarda sai ku rubuta bismillah. Sunan waye? Daga iya bismillahi in ka ƙara alifi dai a gaban hakuran lakanin ba zai ba. Iya bismillahi iya nan. Ba sun mi'ara alif lallan haƙuri iya nan. Ba sun mi'ara alif lallan haƙuri iya nan. Bismillahi iya nan. Kuma ba a wasali sai digon badan. Sai a yi wa takardar haka, ba ku ce alkarba ba. Me aka rubuta? Da Allah sai a ɗan sa a rana me zai yi? Eh? Zai bushe? To in an taba an ji ya bushe, da Allah a arzikin da Allah ya ma, sai ka samu kamar 1,000 ko 2,000 abin da Allah iya sare ma, sai ka tafi gidan liman. Jama'a da Allah duk gari ba liman wanda shi yake sallar gawa, shi yake komai dai da waniya. Sai ka kai masa wannan takarda, amma kada ka yi masa ɓoye-ɓoye. Sai ka ce Allah ramma da Allah wannan lakani nake so in haɗa na tsari saboda tafiye-tafiye. Malam da Allah wannan takarda ga ɗan abin sadaka so nake a yi mata sallar gawa. Ma'ana ita takarda a ɗaura alwala a sallace ta sallar gawa ko da jama'a ko in ka iya sai kai da kanka. Kamar takarda ce wannan sai a ɗaura alwala. Takardar misali kamar tana gaban ka sai kai niyya yanda ake sallar gawa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kabbara huɗu. Idan aka yi mata sallar gawa aka yi sallama sai a karanta Yasin. Yawwa, Yasin tun daga farkon yasin har zuwa ƙarshen ta. Wanda yake da tilawa wanda ba shi da tilawa idan ko takara, wanda ba tilawar ba ba zai iya takara ba ya kai ai masa. Sai ka karanta Yasin kafa ɗaya tun daga farko har ƙarshe sai ai wa takarda haka. An yi ne? To lakanin ya haɗu. Asiri ya haɗu. An rubuta bismillah, an mata sallar gawa, an karanta yasin, an tofa. To abin da rage za a yi wa asirin tun mai ƙaunar annabi ya leko, bari ka ga abin da zai tashi. Duk wanda ya ce tsafi ne Allah ya tsine masa albarka. Ko kallon hannuna. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai ana kallo ko? Sai ai wa takarda haka. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Salamu alaikum. Ai ana kallo ko? Salamu alaikum. Da Allah musulmi idan takarda ta haka, ai ta ɗan yi tsayi ko? To ba laya za a yi ba. Idan takarda ta dan wannan tsayi, in aka yi mata haka, ta zama me? Ya? Ta zama kambu, ta zama daga, ta zama dagumi. Ko kafin ta zama kambun, kuna ji ko ba kwa ji? Sai a samu bakin zare in ji tsohon, sai a yi wa asirin haka. An mai ne. To baba dattijo idan aka naɗe da itacen me aka yi rubutun? Tumfafiya ko? To sai a tafi gindin tumfafiya. Tana ɗanya. Da Allah idan an karyo itacen tumfafiya me yake ɗigowa?
Ruwa.
To wannan ruwan mai kamar nono baba dattijo sai ya ɗigo akan hannunka ɗis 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 so nawa? Idan ya ɗigo su uku sai kai haka a jikin asirin. An yi ne? An shashafa ko?
Da Allah jama'a, idan addu'a gaskiya ce, ai ana gwada ku saboda zuciyarka ta nutsu. Ba wai baka yi imani ba, amma za ka gwada saboda ka samu nutsuwa. In kana so ka gwada lakanin, da Allah idan kaza ta yi sabuwar kyankyasa, duk wanda ita ya ɗauki ɗan kaza sun fara wayo, ya za ta yi? Ya? Kan ka rufe asirin, yi bismillah da kalmar shahada, ka dafa lakanin haka ko yana a giwo, ka je ka ɗauki ɗan kaza sabuwar kyankyasa, in ta ma faɗan Allah ya tsine min albarka, Allah kada isa da ni da annabi. Idan baka gwada shi a nan ba, in ka ga cinnaka a ƙasa yana yawo, yi bismillah da kalmar shahada sai ka ɗora wa cinnaka. Idan ya kuma motsi a gun, Allah ya tsine min albarka, Allah kada ya sada ni da annabi. Duk abin da nake a duniya, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, gaskiya ne. Ba ku ce Allah saka ba. Idan baka gwada shi a nan ba, jama'a da Allah ba kwa jin ana daurin baki, to ka ga yadda za ku yi. Tun bai ƙauna annabi ya leko, malam da Allah zo. Zo malam, eh zo. Warware man nan, duk wanda ya ce tsafi ne Allah ya tsine masa. Malam bismillah. Ba ku ce Allah saka ba. Jama'a da Allah ba duku aikinsa ne. Rufe ko? To in kana so ka gwada lakanin wajen daurin baki, da Allah ka yau baduku ce ne rufa ma da fata. In ya rufa ma, gwada lakanin a kansa. Ka san abin da za ka yi? Kan ka karɓi lakanin a zuciyarka ce ne badukun nan, Allah ka ɗaure min bakinsa. In ka karɓi asirin ya tafiyarka. In ya ci da kai ya ce ba na kuɗin rufin, wanda ya mata zai magana, kowa ya faɗa da aljihunsa. Idan baka gwada shi a nan ba, jama'a da Allah idan aka hau mota da an yi gaba, me za a tambaya? Ku dinga magana. To kan ka hau motar, yi bismillah da kalmar shahada sai ka goga yar dagar. Ce ne Allah direban motar da yaron motar nan da masu loda, Allah ka ɗaure min bakin su. Hau motar kai haka. Kuma duk wanda ya cika baki, yi bismillah da kalmar shahada, shafa lakanin, ce ne Allah ɗaure min bakin wani. Ka je ku ido, ce ne da Allah malam gona ka da zaka noma bana, jinginar da ita irin ci 20,000. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ka je ka tara uwarsa ta mutu, an dora ta a makara za a kai ta kabari. In ya bi gawar tsohuwar ba a yi hidimar jinginar da gona ba, Allah ya tsine min albarka, ko ubansa ba a yi. Amma bari ka ga yadda abin yake. Salamu alaikum. Malam da Allah ka taba gani na? Malam sai yau. Allahu akbar. Duk yaro ya tsugunna saboda darajar Annabi Muhammadu. A daɗe ana yi. Kowa ya taimaki wani. Wa zai taimake shi? To bari ka ga yadda abin yake. Ba ku ce Allah ya saka ba. Saboda ɗan adam Allah ya ɗora masa mantuwa da kuma gaggawa. Yakwa inna lillahi. Musulmi da Allah haka na ce ai wa asar. Malam haka na ce ai masa. Malam, wannan ya zo hannunka? Ya zo? To suna na Alhaji Abubakar, za ka ji ana ce min jikan malam. Kwikwiyon kura kashe ka alhaki barin ka takaici. Ko baka san na ba za ka ji wa'azuzzuka na musamman na rediyon Jigawa na Freedom. Za ka idan ka ɗiga tumfafiya sau uku a hannun hagu sai ka shafa a jiki, amma bari ka ga yadda na yi wa na.
A ta ce za ka zo a lokacin ce ga wasu ana.
Duk mai ƙauna annabi ya leko, bari ka ganawa. To ai duk wanda ya ce ga alaka ne ce ne ina na. Yawa musulmi duk taron nan ne wannan. Malam ka duba wayewa kai irin na yan boko, amma yanzu wawa wannan ake da su. Yanzu kwanan nan akwai wanda na haɗa wa guda 80. Kwambo da hakan lalle ne. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da wannan da wannan in akwai bambanci Allah ya tsine min. Iya abin da ya rage an gama komai. A je a samu tumfafiya a karya sai a ɗiga su uku a hannun hagu sai a shafa. A yanzu yanzu nan da Allah ko wani abu za ka karɓa a gun wani, kana zaton ka a baka ka ai ma disclosure. Yi bismillah da kalmar shahada shafa, je ka tambaye abin kai tsaye. A yanzu yanzu ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa hu. Malam da Allah zo. Koma in wurte. Wurte koma inda kake. Salamu alaikum. Malam kai ma ga guda ɗaya. Ai ana neman tsari ko? Da Allah ba a sata a gida, ba a sata a gona. Duk wanda ya sa malaka nan in dai kafin gida zai karya riba kuma karya sa tumfafiya, ai ana sa kai da gona ko ka fita waje.
Ba a samun kwalba a nan na daga nan haka sai a sa shi a kwalba a daure bakin kwalba ko a haɗa abin da ko a rataye. Na rantse da Allah barawo bai isa ya shiga ba. Yaro da kan zuwa wasu a ƙasa. Na ba ka ranar sadaka. Malam, yanzu idan na faɗi na mutu a nan, da Allah akwai a sallaci.